Wannan ita ce matashiya Fatima Jibril Khalid daga Maiduguri, wanda aka kashe ta ba tare da ta san za a kashe ta ba. Rahotanni sun tabbatar da cewar an harba bullet ne tana zaune a cikin gida tana gudanar da aiki na wanke-wanke. Bullet ɗin na bindiga ya je ya same ta a kanta, kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Tun da farko a wannan makon da muka yi kwana da shine al'amarin ya faru a yankin Gomari da ke jihar Borno, wanda aka yi zargin wasu daga cikin waɗanda suke taimakawa jami'an tsaro na sojoji, da wasu suke bayyana cewar 'yan agaji ne, wasu kuma suke bayyana cewar civilian JTF ne, suke gudanar da hidima da shagulgulan bikin aure da aka gudanar, inda a nan ne cikin nishaɗi suka harba bindiga, da wannan harbin kuma ya je ya sami Fatima har cikin gidansu tana gudanar da aikace-aikacen cikin gida, ya kuma same ta a kanta. Duk da cewar zuwa yanzu rahotanni sun tabbatar da cewar an kama wasu da ake zargi da hannu wajen aikata wannan al'amari na yin harbi ba tare da kiyayewa ba har kai ga samun wannan matashiya da ya ajalinta. Kazalika a hannu guda tuni lauyoyi masu zaman kansu, musamman lauyan nan Barista Hamza Nuhu Dantani, ya yunkura don shiga cikin al'amarin da kuma ganin tsayawa kai da fata dan ganin an tabbatar da an hukunta waɗanda aka samu da laifin aikata wannan al'amari kamar yadda doka ta tanada. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.